An khidlanihim. Wato huɗu ba za ta yi magana ne akan taimakon musulmi da kuma hani akan taɓar da musulmi ɗan uwanka a lokacin da yake buƙatar taimakonka. Idan ɗan uwanka musulmi yana buƙatar taimakonka, to wajibi ne ka taimaka masa. Sannan shari'ar musulunci ta hana ka ka taɓar da ɗan uwanka musulmi a lokacin da yake da buƙatar ka, ko ta wace irin hanya, matuƙar ba ta saba wa shari'a ba. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa da gafararsa, muna roƙonsa ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi babu wanda zai shirye da shi. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan tsari na musulunci, face muna kan karantarwa ta musulunci, karantarwa ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah a lokacin da za mu faɗi magana, mu faɗi magana wadda ta yi daidai da shari'a. Da wannan Allah zai gyara mana ayyukanmu ya gafarta mana zunubanmu. Hakika wanda yawa Allah da'a, hakika wanda yawa Allah da manzansa da'a, wannan ya rabauta rabo mai girma. Allah ka samu rabauta duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu karamci, mu sani lallai taimako a cikin addini to wannan alama ce ta imani da Allah mai girma da ɗaukaka. Babu wanda yake taimako a cikin wannan addini sai mutumin da ya imani da Allah kuma ya yarda da ranar tashin alkiyama tana zuwa. Domin Allah ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, wato su muminai Allah ya ce ‘yan uwan juna ne. To tunda ‘yan uwa ne mu, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi ƙoƙarin daidaita da gyara tsakaninku ta hanyar taimakawa juna ta kowace irin hanya. Wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah ko kwa samu rahama daga wurin Ubangiji. Jama'a, mu sani wannan ‘yan uwantaka ta addini, wannan yarensa daban, wancan yarensa daban, wancan addininsa daban, wancan wato wancan yarensa daban, wancan kabilarsa daban, wancan addini ba cikin addinin mu yake ba, don haka ba dan uwanmu ba ne, ko da yare ya haɗa mu. Abin da nake so in kawo a wannan gaba shine, ko yaya yarukan mu suka saba, mu yan uwan juna ne. Ko da an haife mu ciki ɗaya, ko uwayen da suka haife mu, in dai addini ya saba babu yan uwantaka. Ana ganewa ko? Yan uwantaka ta haƙiƙa ita ce yan uwantaka ta addini. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo bambancin yare da sauransu, wannan ba zai samu nasara ba. Allah ya tsare mu daga masu irin wannan sharri. Mu sani cewa irin wannan yan uwantaka ta addini ta kunso ƙarami da babba, namiji da mace, balarabe da wanda ba balarabe ba. Da Allah ta'ala ya tashi yin magana sai ya ce Muhammadun Rasulullah, wato Annabi Muhammad manzo ne na Allah, jakada ne na Allah. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah, bai faɗe su yarensu ba. Allah ta'ala bai ce Larabawa ba, bai ce Turawa ba, bai ce Yarbawa ko Hausawa ko Inyamurai ko wani ƙabila ba. Allah bai ce haka ba. Ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi Muhammad. To halinsu suna haɗa kai ne su tsananta wa kafirai, ashidda wa alal kuffari, suna haɗa kai wuri ɗaya su tsananta wa kafirai, ruhama ubainahum, suna tausayin juna. A wajen tausayin juna suna tausayin juna, ba sa la'akari da yaren wane ko garinsa ko daga inda ya zo, domin masu imani 'yan uwan juna ne. Wallazina ma'ahu, in dai kai kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka zama mai tsanani akan kafirai, mai tausayawa musulmi. Amma idan aka same ka kai ne mai tsanantawa musulmi, kana tausayawa kafirai, to yanzu kai akasi ne na wannan aya, ya nuna baka tare da Annabi, ba tare da Annabi kake ba. Kware kuwa, Allah ta'ala ya tsare mu. Mu sani ya ku yan uwa, taimakon musulmi ga ɗan uwansa musulmi to yana daga cikin taken wannan addini na musulunci, kuma ma dai wajibi ne da addini ya wajabta mana.
Kai halin ƙwarai ya wajabta mana taimakon juna. Wata farilla ce a kaina, kai ma a kanka. Allah ta'ala ya faɗi a can Suratul Anfali aya ta 72 yake cewa wa in istansarukum fi dini fa alaikumun nasru. Idan 'yan uwanku musulmi suka nemi taimakonku, suka nemi gudunmuwa, fa alaikumun nasru, Allah ya ce wajibi ne ku taimaka masu. Idan 'yan uwanku sun nemi taimako, sun nemi gudunmuwa, ya zama wajibi ku taimaka musu. Jama'a, 'yan uwanmu a jihar Katsina, kowane yanki tun daga yankin Funtuwa da sauran yankuna na Katsina suna neman taimakonmu. Mu taimaka musu da addu'a, mu taimaka musu da abin da za mu taimaka musu. 'Yan uwanmu a yankin jihar Sokoto suna cikin wani hali, suna neman taimakonmu na addu'a da duk abin da muke iya taimaka musu da shi akan halin da ake a ciki. 'Yan uwanmu da suke jihar Zamfara suna neman taimakonmu, suna neman mu taimaka musu da addu'a da yanayin halin da suka samu kansu a ciki. Muna roƙa musu Allah ta'ala, Allah ya kawo sauƙin wannan fitina, Allah ta'ala ya kawo musu mafita. Wayanda suke wajen gudun hijira, Allah ya sauƙaƙa musu al'amari, Allah ta'ala ya ba su mafita. Haƙiƙa idan 'yan uwanku suka koka, in ji Allah, suna neman gudunmuwa, fa alaikumun nasru. Kamata ya yi a ce masallatai su haɗa gudunmuwa, su tashi mutane a kai ziyara inda aka ainihin kora mutane a garuruwansu, aka ba su wato wata mafaka a wani makarantar firamare ko wani wuri aka tara su. Mu je mu tambaye su, yaya kuke ciki, ya halin rayuwa, to ku yi haƙuri, wannan jarabawa ce, Allah zai ba ku mafita. Mu lallashe su, idan muna da ɗan sabulu da omo mu ba su, in muna da ɗan tufafi mu ba su, amma tun da mu bai shafe mu ba shikenan. Maganar da Bahaushe ya yi cewa in jifa ta wuce kanka, kan uban kowa ma ta faɗa, wannan ba magana ba ce mai kyau, ta saba da musulunci, ba karantarwar manzan Allah ba ce, ba karantarwar manzan Allah ba ce. Eh, idan gemen ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa, duk ba karantarwar annabi ba ce. Ka taimake shi a kashe, taimaka masa a kashe maza, amma ba ka shafa wa naka ruwa, nashi ake so a shafa wa ruwa. Ana ganewa? Gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, nemo ruwa ka kashe mashi, ba ka shafa wa naka ruwa ba dan kai da ya same ka. Wannan ba magana mai kyau bace. In Bahaushe ya magana mai kyau sai mu tabbatar, amma idan ya yi mummunan magana sai mu aje mai kayansa, dan magana ce mara kyau. Allah ya sauwaƙe. Yan uwanmu suna neman taimakon mu, kamar yadda Allah ya ce fa inistansarukum fi dini, in sun nemi taimakon ku fa alaikumun nasru. Allah ya ce wajibi ku taimaka musu. Taimakon dukiya, mu ba su kariya akan makiya. Kusan kamar yadda aka fara fitowa ana cewa kowa ya kare kansa, to lallai in ta kama dole mu kare kanmu kuma mu kai wa 'yan uwanmu gudunmuwa. Idan kuna wani ƙauye aka kawo hari wani ƙauye, idan kuna iya kai musu ɗoki, don Allah ku je ku kai musu ɗoki a samu a kori waɗannan miyagu. Amma ba ku ce bari ku ɓoye 'ya'yanku ba, wata ran za a zo wajen ku in an gama da su. Domin abin ana bi ne ƙauye bayan ƙauye. Da ka ji cewa an kai hari ƙauye kaza, labari ya zo muku 'yan bindiga sun zo ƙauye kaza, Allah ya sa kuna da hali, fa alaikumun nasru, maza ku kai musu gudunmuwa. Ku tada matasa da mashina da kayan fada su je su kai musu gudunmuwa. Mun sha faɗin wannan kuma ba za mu daina faɗi ba. Gwamnati ƙarya take, ba za ta kare mutane ba. Wallahi wannan magana ko shayin faɗa ta ba, ko shakka ban ji in faɗe ta. Ƙaryarsu ta tabbata gurbi daban-daban, ƙarya suke, ba da gaske suke yi ba. ‘'Ya'yansu da matansu kawai suke karewa, amma ba ‘'ya'yanmu ba, ba matanmu ba. Ka je ka ga yadda mutane suke walakanta matan aure, yadda ake hurgaɗan matan aure, ana musu fyaɗe, ana cin mutuncin mutane. Kusan wata 3 kenan, sai jiya ne ko yau ne aka sako yara 'yan islamiyya suna can hannun 'yan bindiga, a yayin da manya suna nan suna bukukuwa saboda rashin tsoron Allah. Inda akwai imani, a kwashe 'ya'yan jama'a a kai su cikin daji, 'yan makaranta ba a san halin da suke ciki ba. Wannan gwamna in yana da imani, ko an ce ya tafi wurin biki ba zai tafi ba. Ana ganewa? Eh, ko an ce mutum ya je wajen biki ba zai yarda ya je ba, saboda halin da al'umma suke ciki. Amma imanin ya lalace, ƙarya ce kurum. ‘Ya'yansu da matansu suke karewa. Don haka idan an kawo hari wani ƙauye, kuna kusa, kuna da hali, to dai maganar Allah shine fa alaikumun nasuru, ku kai masu gudunmuwa iya abin da kuke iyawa, a samu a kori wa'annan makiya. Allah ta'ala ya karya su, Allah ya karya su. Akwai hanyoyi daban-daban da za a yi taimako. Idan ya zama na baka iya taimakon dan uwanka, zuciyarka ta bushe, Allah ya tsare mu.
Allah ta'ala ya yi bayani akan mutanen Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun, ba mai ƙaunar mutanen Madina sai mai imani, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai kin mutanen Madina sai munafiki. Allah ya tsare mu daga munafunci. Allah ta'ala yana yaban mutanen Madina ya ce wallazina awau, waɗanda suka ba da wajen zama, wa nasaru, kuma suka taimaka wa 'yan uwansu. Mutanen da ake korowa a yau, a ce an tashi wani gari a Katsina, a yankin Funtuwa, ko kuma a Sokoto, ko a Zamfara, da an koro mutanen nan, to ka ɗan takura iyalinka, ka sa su wani gefe na gidanka, ka kira mutanen nan ka ce ku zo ku shiga nan ku zauna da iyalanku har Allah ya ba mu mafita mu da ku gaba ɗaya. Don bala'in ba ku kaɗai ya shafa ba, mu ma ya shafe mu. Abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi kai ma ya shafe ka. Ɗan abincin da ka zagaya kasuwa ka samu, sai ka ɗan ɓantala su ma ka ba su, yadda iyalinka suka ci shi ma iyalinsa ya ci. Wannan shine imani, wannan shine abin da ya kamata ana yi. Amma mutanen nan suna nan a primary school, suna nan a wuri daban-daban, an zube su. Mutum yana da mutuncinsa amma ya koma mabaraci. Allah ya tsare mu daga zalunci. Allah yana yaba wa mutanen Madina, ya ce wallazina awau, wayanda suka tallabi yan uwansu na Makka da aka koro su, wanda a cikin waɗanda aka koro hada manzan Allah. Kai ba korarsa kaɗai aka yi ba, hada bi ta da ƙulli. An kore shi kuma an tura mutane su nemo shi dan a kashe shi, za a ba da raƙumi 100 wanda ya zo da annabi a mace ko a raye. Annabi ya sha cikin ikon Allah ya samu isa Madina da shi da almajiransa. Mutanen Madina suka ba su wurin zama, suka ba su abinci, suka ba su duk abin da suke buƙata. Shine Allah yake yaba musu a Suratul Anfali, yake cewa waɗanda suka ba su mafaka ɗin nan, suka ba su wurin zama, to waɗannan wato ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'din, ɓangare masoya ɓangare ne, bi ma'ana suna son juna kuma suna ƙaunar juna. Allah ta'ala ya faɗi a wata ayar yake cewa wallazina awaw wa nasaru ula'ika humul mu'minuna haqqan, wayanda suka taimaka wa ƴan uwansu suka ba su gudunmuwa, wannan su ne muminai na gaskiya. Ashe idan mu muminai ne na gaskiya masu imani, to ya kamata mu yi tunanin yadda za mu taimaki 'yan uwanmu na Zamfara, yadda za mu taimaki 'yan uwanmu na Sokoto da 'yan uwanmu na jihar Borno. A nan mimbari nake gaya mana an samu maraya sama da 10,000 kwanan baya, shekarun baya can, ba a ma san waye iyayensu ba. Yara ne da yaƙi ya tarwatsa ya raba su da iyaye, sama da yaro 10,000, a yayin da ƙungiyoyin Kirista suka ɗauki 3,000. Eh, ai mu ba mu da kuɗin taimako ko? Eh, ai an riga an koya mana in jifa ya wuce kanka, tunda wai abin wai bai shafe mu ba. Idan da kai ne abin ya shafe ka, kana so a ɗauki ɗanka a kai shi coci tarbiyya, kana son haka? To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Ya ku bayin Allah masu daraja, taimako tsakaninmu musamman a cikin wannan kwanaki da al'amura suka yi yawa, abubuwan da ke faruwa wani na bin wani, ba a gama kashe wutan Maiduguri ba sai ga ta Zamfara, ana ƙoƙarin kashe ta Zamfara sai ga ta Katsina, ana nan sai ga ta Sokoto, yanzu abin ya ɓallo jihar Naija, ana ganewa ya ɓalla ya tafi jihar Kebbi, kai masifar ta zo jihar Kaduna, abin yana nema ya game arewa gaba ɗaya. To lallai a wannan lokaci al'umman musulmi muna da buƙatar taimakawa juna da ba juna gudunmuwa ta kowace irin hanya ta alkhairi. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum, idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimaka muku. Wannan aya ba wai ana magana baran neman taimako kaɗai ba, a'a, wala shakka anna min nusratillahi azza wa jalla, yana daga cikin taimakawa Allah nusrata ibadihi almu'minina, taimakon bayinsa muminai. Wanda ya taimaki bayin Allah to ya taimaki addinin Allah, domin Allah ke da bayin kuma shi ya ce a taimake su. Allah ka ba mu ikon taimaka musu, musamman idan al'amari ya shafi addini ko rayuwarsu. Allah ta'ala ya ba mu labarin kafirai a cikin Suratul Anfal aya ta 73, ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din, su kafirai ɓangare na ƙaunar ɓangare, suna son juna. Sai Allah ya ce to duk a duniya ba inda ya yarda mi koyi da kafirai sai a wuri ɗaya, a wajen ƙaunarsu da juna, yadda suke son juna. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, idan kuma ba ku so juna ba, idan ba ku taimaki juna ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu babbar fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai girma. Idan kaga ana yi da wani a wani wuri, baka ba shi gudunmuwar da ya dace ba, ko da ta addu'a ne, radda abin ya baro gidan shi to gidanka zai zo. To kaji, Allah ya tsare mu.
Ana kallo a ƙasar nan ake satar shanu na Fulani. Ai da haka masifar ta fara. Ba Fulatani, Allah sarki, bai yi boko ba, idan ya zo alkali sai ya jefa shi can, shi ma ɗan sanda ya jefa shi can. Daga baya fa yanzu kowa yana ji a jikinsa, nemo shi ma ake wa a daidaita. Shi yasa zalunci, ko da ana so a yi sulhu a musulunci, sulhun baya amfani illa ba da raddil mazalimi, sai an maida ma waɗanda aka zalunta haƙƙinsu sannan sai a yi sulhu. Amma mutum ya ƙwace man dukiya, ga ta a hannun shi ina gani, sai ka ce wai an yi sulhu, an dai yi drama, amma ba a yi sulhu ba. Sai an samu raddil mazalim. Mutum ne ya kashe man ɗan uwa ko ya kashe man uba ko ɗa, gashi tsaye yana yawo, wai ka ce an yi sulhu. An dai yi taron banza, amma ba a yi sulhu ba. Ba a yi sulhu. Da an kashe shi sai a ce to tunda an kashe shi ku ku yi haƙuri kun rasa ɗaya, kuma ku yi haƙuri kun rasa ɗaya, sai a ce to shikenan kowa ya je ya haƙuri. To wannan shine sulhu. Amma abin da ake ba sulhu ba ne, ƙarya ce. Ko duk abin da aka gina akan ƙarya ƙarshen shi rugujewa. Allah ya tsare mu. A ƙasar nan fa ake wannan, ana kallo za a samu wasu ƙattan banza su sace shanun Fulani su loda a mota su kai Legas. Duk inda Fulanin suka kai ƙara sai a nuna musu su ba su boko ba, sai a ƙara ma kwashe dukiyarsu. To yanzu ga nan yaya ake ciki? Akwai mai jin daɗi? To ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma Allah ya ce wa ma za ba'adal haqqi illa dalal, babu wani abu bayan gaskiya sai bata. To kaji har daɗi yake ji ba Fulatani ya kawo shari'a za a ci shanu, kai ko za ka ci wuya gaba. Hadisin Nu'manu dan Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin muminai fi tawaddihim wa tarahumihim, wajen ƙaunar juna da tausayin juna, wa ta'atufihim da jin kan juna. Annabi ya ce misalin musulmi masu imani wajen ƙaunar juna kamar jiki ne guda ɗaya. Idan kai na ciwo jiki duk sai ya kama ciwo, idan ƙirji na ciwo duk jiki sai ya kama ciwo, idan kafa tana ciwo jiki duk sai ya kama ciwo. Haka muminai suke. Abin da ya shafi musulmi wanda yake jihar Borno ya shafi musulmin da yake jihar Legas, dan musulmai ɗaya ne, innamal mu'minuna ikhwatun, haka Allah ya ainihin haɗa mu. To kaji, dan haka kisan da aka yi wa musulmi a Filato, ba ruwanmu da waɗannan musulmi 'yan ɗariƙa ne, 'yan izala ne, ba ruwanmu da wannan. Abin da muka sani, kafirai sun kashe musulmi suna ɗaukar bidiyo. Haka aka yi ko ba haka ba? Duk mai imani wannan abin zai dame shi. Duk wanda yake da imani kisan nan zai dame shi. A ce mutum ya ga bidiyon ubansa mahaifi an ciro shi daga mota ana jin shi a ƙasa kamar kare, kuma a je a yanka shi. Haka ba aka yi. Kowa ya ga wannan, ba wai ɓoyayyen abu ba ne. Bai wai har yanzu kuma wai ana bincike. Kai, wata tsiya sai Najeriya, wata tsiya sai Najeriya, wani sharri sai Najeriya. Ga mai laifi, ga bidiyo, ga bayani, ga komi, amma ka ji shiru, magana ta wuce. Wai ana bincike. Duk abin da ka ji an ce ana bincike a Najeriya ƙarya ake, ba abin da za a yi. Ƙarya ce, ba abin da za a yi. To kaji wannan abubuwa muna gaya wa hukuma, rashin hukunta masu laifi bala'i ne ga ƙasar. Wata rana sai ya jefa ƙasan cikin yaƙin da bai da iyaka. Idan wani ya haƙura, wani ba zai haƙura ba. Shi yasa wani shi ma zai kai hari, shi ma ya rama. Bayan kwana kaza shi ma wancan ya kai hari. Inda an hukunta na farko da na biyu bai kai hari ba. Ana ganewa ko? Yawwa, muna faɗin wannan magana ne bakin rai bakin fama. Ita ce gaskiyar, ko da ba ma numfashi, wannan gaskiyar in dai ana son ƙasar ta zauna lafiya sai an koma mata. Wannan gaskiyar guda ɗaya, hukunta mai laifi da karɓan haƙƙi a maida ga masu haƙƙi. Waɗanda suka yi ƙwacen gona a ƙwaci gonar da ba tasu ba a maida. Waɗanda suka cinye ya zuba wa mutane shanu a gona suka cinye musu gona, a sai da shanun shi a biya mai gona. Wannan shine adalci. Duk wannan hukunce-hukunce na a musulunci. Dan wani mutum ya tura maka shanu a gona sun cinye ma gona, bai nuna za ka kama ɗan uwansa da duka ba, domin wala taziru waziratun wuzira ukhra. Mai laifi kuma hukuma ce ke hukunta mai laifi, ba ni ba ne ba kai ba ne. Allah ya sa mu gyara. Idan ka lura da ta'addancin da ake a Katsina da Zamfara, to da zaran an ce ma an tada gari sai ka ji kamar garin ku aka tada. Wannan shine imani. Allah ya tsare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗanda suke tausayin juna, Allah yana jin tausayin masu tausayi. Irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, Allah wanda yake sama zai tausaya muku. Yau da an nuno maka inda aka tara 'yan gudun hijira, Malam, ruwa yana dukan su, ga sanyi, babu katifa, babu abinci cikakke, babu kaza, babu kaza. To sai ka ji a zuciyarka kana jin tausayin su, to kai ma Allah zai tausaya maka. Idan ka ji abin bai baka tausayi ba, to baka da tausayi, kai ma Allah ba zai tausaya maka ba. Allah ya tsare mu. Shi yasa manya da kake gani a ƙasar nan suna zalunci, tausayin Allah yana nesa da su. Me yasa? Saboda ba su da tausayi. ‘Ya'yan mutane suna hannun ‘yan ta'adda, ku kuma kuna bukukuwa, kuna cashewa, kuna jin daɗi, ba abin da ya dame ku, abin ko a jikinku. In an yi magana ku ce wai ana ƙoƙari. A Zamfara ne ko ina ne aka sace mahaifiya na wani kwamishina, ko kwana ba ce ba aka tada jirgi, aka yi buge-bugen da aka yi, sai ga ta an dawo da ita. A ƙasar na aka yi. Wannan jirgin na baban shi ne? Ba jirgin mutanen ba ne? Su mutanen ba da kuɗin su aka sai jirgin ba? Man da aka sa wa jirgin kuɗin al'umma ne, kuɗin jirgin ma kuɗin al'umma ne, mai tuka jirgin ma ana biyan shi ne da dukiyar al'umma. To me zai sa ba za a tada jirgin ba a kwato waɗannan yara su ma, ko su ba su cancanta ba? Sai dai a tada jirgi a kwato wani mutum ɗaya. An taɓa sace wani ɗan sanda, shi ma bai kwana ba, duk a Zamfara. Wannan ƙasa drama iri-iri. Za mu haɗu a gaban Allah. Waɗanda suke kare ku malamai da waɗanda suke ba ku kariya kuna yin ɓarna, ranar tashin alkiyama wasu mutane sai an sa mala'iku sun tasa su wuta, an yi nisa, sai Allah ya ce waqifuhum, Allah ya ce ku tsaye da su, innahum mas'uluna. Ba wutar kaɗai ba ma za a yi musu tambayar wulaƙanci. Sai a tara su a ce malakum la tanasaruna, yau ya ba za ku taimaki juna ba? Taimakon da kuke wa juna a duniya kuna zalunci, kuna cin hanci da rashawa, malakum la tanasaruna, yau ya ba za ku taimaki junan ba? Sai su yi ƙasa da kai, sai mala'iku su ba Allah amsa su ce bal humul yawma mustaslimuna, ya Allah waɗannan yau sun miƙa wuya, sun gane ba su da ƙarfi, ba su da dubara, sai an dawo gare ka. Sai Allah ya ce to a yi wuta da su. Allah ya tsare mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba ya zaluntarsa. In dai kai musulmin ƙwarai ne, ba ka zuwa ka ƙona ma wani gida, ba ka zuwa da makami ka cuce shi. La ya idan ya nemi taimakonka na dukiya ko na lokaci ko na ƙarfi, ba ka taɓar da shi ka ƙi taimakonsa, in dai musulmin ƙwarai ne. Tsoron Allah kuma a cikin zuciya yake. Daga cikin hanyoyin da 'yan uwa suke taimakawa juna akwai ashafa'atul hasana, ka ceci mutum. Idan kai dan majalisa ne ko wani babba ne, kana da faɗa a ji, ka je ka kai kukan mutum, kamar yadda 'yan majalisa na yankin Katsina suka yi da yankin Funtuwa da sauran yankuna, suka kawo kukan jama'ansa a majalisar su wanda kowa ya ji, ɗaya daga cikin hakuka yake, abin ya dame shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine wakilci na gaskiya. Da wasu 'yan majalisa na federal wayanda suke kawo kukan jama'a, abin ya dame su, waɗannan muna musu addu'a ta alkhairi. Waɗanda suke ɗimama kujera suna karɓe kuɗin al'umma ba sa musu komi, muna so Allah ya shirye da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya kore su ya kawo mutanen kirki. Allah ta'ala ya ce man yashfa shafa'atan hasana, wanda ya ceto mai kyau yana da lada na wannan taimako, wato wannan ceto da yi. Aya tana cikin Suratul Nisa'i. Daga cikin hanyoyi to a nema wa matasa sana'a. Neman sana'a ga matasa yana rage crimes, yana rage munanan ayyuka. Idan matasa ba sana'a akwai bala'i. Taimako ta hanyar ba matasa ilimi irin scholarship da sauransu. Kai daga cikin hanyoyin taimako na ɗaukan nauyin wanda yake buƙata a ɗauki nauyin shi. Allah ya taimake mu. Daga cikin waɗannan hanyoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kore wa mumini wani baƙin ciki, duk wanda ya kore wa mumini baƙin ciki, Allah zai kore masa baƙin cikin duniya da lahira. Yana cikin baƙin ciki ka ce na zo nan ga gida ka zauna, ko ga abinci ko ga kaza, kai ma Allah zai kore ma baƙin ciki ranar tashin alkiyama. Wanda ya yalwata ma marashi, Allah zai yalwata masa a filin alkiyama. Daga cikin hanyoyin da kake taimakon ɗan uwanka musulmi akwai addu'a. Ka roƙi Allah in ka sa goshi a ƙasa cikin sallah, ya Allah mutanen Katsina Allah ka kawo musu mafita, mutanen Sokoto ya Allah ka kawo musu mafita, mutanen Borno, mutanen Niger, mutanen Kebbi, mutanen Kaduna da yankunan da ake fitina, Allah ka kawo musu sauƙi. Idan ka yi haka ka bi ɗaya daga cikin hanyoyin da ka taimaki ɗan uwanka musulmi da addu'a. Domin addu'a ba wasa ba ce, makami ne babba. Allah ya taimake mu. Annabi Nuhu yake cewa ya Ubangiji kar ka bar wani kafiri da rai a bayan ƙasa. Kamar ka ce don me ka ce Allah ya kashe kafirai gaba ɗaya? Ya ce innaka in tazarhum, ya Allah in ka bar kafirai yudillu ibadaka, za su batar da bayinka. Ashe kenan wanda zai zama sanadiyar bacewar wani, to shi bacewar shi ya fi zama alkhairi.
Ya zama baya nan. Allah ya ɗora mu kan daidai. To kaji, daga cikin waɗannan addu'o'i da annabi yake yi, annabi ya yi addu'a ga wasu mutane da suka shiga halin kaka na kayi, yana cewa Allahumma ju Ayyash ibn Abi Rabi'a, ya Allah ka kuɓutar da Ayyash dan wajen Abi Rabi'a, da Alwalid ibn Alwalid, da Salma ibn Hisham, da sauran masu rauni, ya Allah ka kuɓutar da su. Idan ma ni da kai ba mu yi addu'a ga masu rauni ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya ce Allahumma jul mustada'afina minal mu'minin, ya Allah ka kuɓutar da masu rauni cikin muminai, ya Allah ka tsananta wa masu zalunci. Annabi ya wannan addu'a, ka ko san ba za ka hana ni cewa amin ba ko? Annabi ya ce ya Allah ka tsananta wa azzalimai, ni iyakaci na amin ne. Yawa, to kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum, Allah yana taimakon ku ne, yana ba ku arziki dalilin masu rauninku, mata, zawarawa, marayu, wanda ba su da shi. Idan kun taimake su da niyya Allah ya kauda muku bala'i, Allah zai kauda muku bala'i. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon yi. A wani hadisi annabi ya ce ya Allah man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci wannan al'umma tawa ya riƙe wani mukami, fa shaqqa alaihim, sai ya tsananta wa jama'a, Allahumma fashquq alaihi, Allah ka tsananta mishi, in ji annabi Muhammad. Duk wanda ya riƙe wani mukami ya shugabanci al'umma ta ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mar, in ji wa? In ji annabi Muhammad. Mu muna cewa amin. Ya Allah duk wanda ya shugabanci al'umma ta ya tausaya masu, ya Allah ka tausaya masa, in ji manzon Allah. Muna cewa amin. Inda mu muka faɗa sai ce ai ba su iya wa'azi ba, to annabin ne da kansa ya faɗi. In kana da ƙarin bayani sai ka yi. Ga dai abin da annabi ya faɗi. Idan zaka ce bai iya wa'azi ba to kana iya faɗi tunda baka da kunya. Ka san masu kara azzalimai haka suke, sai su ce ba iya wa'azi ba. To ga annabi ya ce ya ɗaga hannu ya gama magana, duk wanda ya shugabanci al'ummata, kaga tun daga kan shugaban ƙasa, kai in ma da iyayen gidansa na Amerika duk hada su ciki. Da ko ba haka ba? Duk wanda ya tsananta wa al'umma ta Allah ka tsananta mar, wanda ya sauƙaƙa musu Allah ka sauƙaƙa mar. Ba an huta ba? Mutum ya yi hankali, addu'ar manzon Allah kamar yankan wuka ne, an gama. Allah ta'ala ya tsare mu. A wata aya Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ku karkata wajen azzalumai, ku ba su goyon baya da bakin ku kuna kare su, kar ku yi haka. Kamar ka ce ya Allah in na taimaki azzalumai mai zai faru? Ya ce fata massakumun naru, wuta za ta ƙona ku. To kaji nan ana magana akan malamai, musamman masu taimakon 'yan siyasa. Malami ya san ɗan siyasa azzalimi ne, yana cutar al'umma kuma yana ba shi kariya, ya ɗauko aya ya faɗa, ya ɗauko hadisi ya kare ɗan siyasa. Bara a haɗu a gaban Allah. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid duniya, ku ɗin nan kun musu jayayya a nan duniya, kun kare su da ayoyi da hadisai ko? Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai ja da Allah akan su filin alkiyama? Wa zai yi haka? Babu shi. Kana kawo aya kana kare azzalumi, kai ka san azzalumi ne, yana cutar da al'umma, ba abin da ya dame shi da al'umma, ‘'ya'yansa ne kawai gaban shi, ‘'ya'yansa su kadai ne gabansa. Mutum i kulle makarantar ‘'ya'yan talakawa ba sa zuwa makaranta, shi ya ɗau ‘'ya'yansa ya kai ƙasar waje. Wani aiki sai Najeriya. Allah ta'ala ya tsare mu. Daga ciki ka taimaka wa musulmi, ka faɗi matsalarsu a masallaci da wuraren taron jama'a, wajen hukuma ko a jarida. Ka fito ka yi rubutu a jarida ka ce al'umma kaza suna cikin wahala, a taimake su. Wannan yana daga cikin hanyar taimakon mutane. Kai akwai abin da za ka iya yi ba sai ka kashe kuɗi ba. Akwai addu'a. Annabi ya ce ka ainihin taimaki ɗan uwanka zaliman aw mazluman, yayi zalunci ko shi aka zalunta. Abubuwan suna da yawa ƴan uwa, ba za mu iya kawo su duka ba, za mu dunkule gaba ɗaya mu tattara a nan. Muna roƙon Allah ta'ala halin da ake ciki a wannan ƙasa na halin kakanika yi, Allah ya ba mu mafita. Waɗanda Allah ya ɗora wa amana na shugabanci, Allah ka ba su ikon saukewa, Allah ka ba su ikon saukewa. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Zaluncin da ake a ƙasar nan kala kala, Allah ta'ala ya ba su ikon bari. Idan masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ta'ala ya mana maganin su. Waɗannan 'yan ta'adda tun daga Boko Haram zuwa bandit da sauransu, ya Allah in sun fi ƙarfinmu ba su fi ƙarfinka ba ya Allah. Da waɗannan 'yan ta'adda da masu taimakonsu da kuɗi, da masu ba su makami, da masu ba su kariya, Ya Allah, duk kai mana maganin su. Allah, kai muke roƙo kai mana maganin su. Allah, kai muke roƙo kai mana maganin su. Jama'a, kowa ya ci gaba da addu'a, ai ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, ka shiga tsakaninmu da azzalumai. Allah, ka sa mu zauna lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, wa atubu ilaykum, ila salatikum yarhamukumur rahman.